Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ina miƙa miliyoyin godiya ga masoyana akan irin gudunmawar da kuka bani wajen tallata waƙa ta mai taken Dabo Dabo. Ku ne kuka tura waƙar har ta shiga duniya fiye da yadda na yi tsammani. One love to all of you guys, in ji jarumi kuma mawaƙi Adam A. Zango a shafin shi na Instagram. Shahararriyar waƙar Dabo Dabo ta mawaƙi Adam A. Zango tare da mawaƙan nan NT4, waɗanda suka kasance mawaƙa ne na garin Ghana, ta zagaye sassan duniya a cikin watanni 2 kacal, daga watan March zuwa watan April da muke ciki yanzu. Hakika waƙar dai ta zagaye ko ina inda ba a tsammani, inda har ta kai ga cewa mawaƙin ya zo ya wallafa godiya ga masoyan shi, inda yake rubutu kamar haka: "Ina miƙa miliyoyin godiya ga masoyana akan irin gudunmawar da kuka bani wajen tallata waƙa ta mai suna Dabo Dabo. Ku ne kuka tura waƙar ta shiga duniya fiye da yadda na yi tsammani. One love to all of you guys." Wanda ya tabbatar da duniya cewar hakika waƙar ta yi nisan zangon da shi mawaƙin kanshi bai yi tsammanin inda waƙar ta je ba, domin ko waƙar ta zagaye ko ina a sassan duniya. Duk inda ka je sai ka ana dabo dabo ko lago lago. Hakika dai wannan waƙa ta Dabo Dabo ta mawaƙi Adam A Zango tare da mawaƙan nan NT4 ta zagaye sassan duniya da kuma ta ciri tuta daga watan Maris zuwa wannan watan da muke ciki na Afrilu, domin kuwa a lokacin da ake ta yin bidiyo challenge na waƙar, jarumin yakan wallafa na kowa da kowa, har ta kai ga cewa lokacin da aka bada umarnin kullewa, sai jarumin ya ce ya dakatar da fitar da sakamakon, amma kuma hakan ya ci tara ya ci gaba da wallafa waɗanda suka yi ayyukan, saboda waƙar ta zagaye ko ina, kowa sai dai ga ya kafta wayar shi ya ɗauko waƙar Dabo Dabo ya kunna, inda muka gi matar shi, wato tsohuwar matar shi Maryam Abiola, ita ma ta yi rawar Dabo Dabo tare da masoyan shi da dama a masana'antar Kannywood sun taya shi wajen tallata waƙar tashi ta Dabo Dabo. Hakan yasa yake yin godiya ga ɗaukacin masoyan shi da kuma yan uwa da abokan arziki kan yadda suka taimaka mishi wajen tallata waƙar shi har ta kai inda baya tsammani. Domin kasancewa da shirin labaran Kannywood da kai tsaye daga masana'antar Kannywood, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuce a koda yaushe.